Malam Ibnul Qayyim, da yake yana ɗaya daga cikin malamai da suka damu da maganar tarbiyyar zuciya, ya yi ƙoƙarin zana manazil na mutane da za su iya kaiwa matsayin da za su sa Allah ya ƙaunace su da irin wannan mawadda khasa. Ɗaya daga cikin siffofin da za su sa Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaunace ka shine ka siffantu da ɗaya daga cikin abubuwa da duka abubuwan da Allah ya ce yana son masu su a cikin Alƙur'ani. Ɗaya daga cikinsu shine ka zama masu kyautatawa, masu gwanancewa idan sun zo yin ibada, masu kyautatawa idan sun yi alaƙa da mu'amala da bayin Allah. Wannan yana ɗaya daga cikin mafi girman abun da zai sa Allah ya so mutum, saboda Allah ya faɗa da kansa cewa yana son masu wannan halin. Shine kyautatawa idan za su bauta wa Allah, kyautatawa idan suna mu'amala da mutane. Akan irinsu ne da aka je Allah ya ce wallahu yuhibbul muhsinin ko inna Allah yuhibbul muhsinin. Allah ya maimaita haka har sau biyar a cikin Alkur'ani. Su ne siffar da Allah ya fi maimaita cewa yana son masu su a cikin Alkur'ani, kyautatawa. Ya ce wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Thumma taqaw wa ahsanu wallahu yuhibbul muhsinin. Kyautatawa, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, a alaƙa tsakaninka da Ubangiji shine idan ka zo bauta masa, ka yi itikanin bautan, ka kyautata bautar ta yanda idan ka tsaya a gaban Ubangiji za ka yi ne irin yadda inda shi zai kira ka a gabansa kana ganinsa sai ya ce ka yi, irin haka za ka yi. To haka za ka yi a yanzu da baka gabansa, ai da baka ganinsa. Idan kana so ka kwatanta wannan shine yanzu mun yi sallar magariba, yaya ka ji a lokacin da za ka yi magariba? Ka ji irin wannan? Idan baka ji irinsa ba, idan mun zo yin sallar isha, ka yi ƙoƙarin ka hararo, in ka yi Allahu akbar, kafin ka yi, ka riƙa ji kamar ga Ubangiji nan ya ce zo ka yi sallah raka'a huɗu, kuma kana ganin Ubangijin sai ka zo yin raka'a huɗu. Don Allah ya za ka yi su? Idan mun zo yin sallar isha ka gwada, da haka ne kake fara auna ka gane shin za ka kai martabar da Allah har zai so ka. Saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da ya zo defining din ma'anan ihsan sai ce an ta'budallaha ka annaka tara, sai ka kai matsayin da zaka bauta wa Allah kamar kana ganin sa. Yanzu wanda Allah ya ce zo ka yi sallah a gabana kuma kana kallonsa sai kai kabbara har ya gama raka huɗu, zai tuna da wani abu? Zai tuna da wani? Balle ya tuna da wata? Amma gwargwadon yadda ka ɗan manta da a gaban Allah kake ko kana ganinsa, gwargwadon yadda wani abu ko wani ko wata zai faɗo a ranka, gwargwadon yadda za ka ƙara dawowa duniya ka bar lahira. To mutumin da ya kai martabatul ihsan, ya kai darajatul muhsinin, irin waɗanda Allah yake so, kaji ɗaya daga cikin abin da ke iya sa a kai shine idan mutum ya zo yin sallah ya riƙa ji kamar a gaban Allah yake, kuma Allah yana ganinsa, shi ma yana ganin Allah. Waɗanda ba su kai haka ba su ne waɗanda za su bauta masa. Wannan shine ake ce masa martabatul talab. Akwai kuma wanda za su bauta masa da martabatul khawf, su ne wanda za su bauta masa da fa innahu yaraka, kai baka ganinsa amma ka yarda shi yana ganinka. Mutum na farko shine wanda zai bauta wa Allah kamar yana ganin Allah, sai rinka hararo cewa ga Allah Maɗaukakin sarki yana ganinsa, shi ma yana ganin Allah. Sai Allah ya ce yi sallah in gani. Ba yadda za a yi mutum ya yi kure a wannan sallar, ba yadda za a yi tunanin wani abu ya zo masa a cikin wannan sallar ba Ubangiji ba. To haƙiƙa kuwa a cikin sallah ganawa ne da Ubangiji. Allah ne da kansa ya ce na raba sallah biyu tsakanina da bawana, idan bawana yana karatu ni ma ina amsawa. Don haka in kana halarto wannan a cikin sallarka, Kuma kana ji lallai kamar kana ganin Allah ma da irin wannan sallar zaka yi. To wannan shine ka kai martabar da za ta sa Allah ya ƙaunace ka. Wannan zai nuna ashe muna da aiki kafin mu kai martabar da Allah zai ƙaunace mu na asali ɗin. Amma wallahi akwai bayin Allah da suka kai wannan martabar. In suna tsaye a gaban Allah ya ce su yi sallah, irin sallar da za su yi kenan a yanzu da ka gansu suna sallah. Idan kana karanta labarai da tarihin magabata, za ka sha mamaki akan yadda suke sallah. Za ka sha mamaki akan yadda suke tadabburi a cikin Alƙur'ani, saboda suna gani kamar da gaske suna ganin Allah ne, haka suke bautawa Allah. To wannan shine mataki daga cikin matakan da suke sa mutum ya zama Allah ya ƙaunace shi, saboda ya ƙaunaci Allah ta yadda idan ya zo bauta wa Allah yana jin ƙaunar Allah ya yi ninkaya a cikinta, kamar a gaban Allah yake kuma yana ganin Allah. Yaƙininsa ya sa ya yi bamban da wanda yake bauta wa Allah akan Allah ne yake ganinsa. A'a, shi ya kai yanda yana bauta wa Allah kamar ma yana ganin Allah. Kaga wannan yaƙininsa ba za ka haɗa shi da wanda yake bauta wa Allah shi ba kamar yana ganin Allah ba, kamar Allah yana ganinsa ne. Shi yasa malamai suke cewa martabatul mahabba a'la darajatan min martabatil khawf. Martabatul khawf shine martaba ta jin tsoron Allah. Wannan yana ɗaya daga cikin manya-manyan maratib. Mai tsoron Allah ne wane, kuma mai ƙaunar Allah ne. To sai ka kai darajar tsoro kafin ake nisa kuma a je darajar ƙauna. Saboda tsoro ba a zuwa da shi lahira, a nan duniya ake barinsa, amma ƙauna fa har cikin aljanna tana nan. Mutum yana zuwa mutuwa sai a ce da shi Allah khawfun alaihim wala, ai an bar tsoro tun a duniya. Ana zuwa lahira za a sake jin tsoro ne in dai mumini ne? La yahzunuhumul faza'ul akbar. Sannan an je zuwa aljanna ba wani abun tsoro, amma ƙauna fa akwai ran da za a daina ta? In aka shiga cikin aljanna akwai jin tsoron Allah? Ba tsoron Allah, sai ƙaunar Allah. A nan duniya ne ake tsoron Allah don kar a saba masa. A lahira kuma ba wurin ibada ba ne, don haka ba tsoro a ciki. Duk wanda kaga ya ci gaba da jin tsoro an je lahira, to wannan dan wuta ne. Su ne wanda za su ci gaba da jin tsoro, saboda a cikin tsoro sun ƙi yin tsoro a duniya, sai su yi tsoro a lahira. Amma mumini ya ji tsoro a duniya, to a lahira kuma fa ba tsoro. To mumini ya ji ƙauna a duniya, sai ya ci gaba da ƙauna a lahira. Wannan shi zai nuna maka ƙauna tana sama da me? Tana sama da tsoro. Don haka jama'a, mu zo masu kyautatawa a tsakaninmu da Ubangiji, sai kuma kyautatawa a tsakaninka da bayin Allah. Kyautatawa, mutum yana kyautatawa ne da abin da shi ma Allah ya kyautata masa. Shine wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika. Mai kyautatawa da abin da Allah ya kyautata masa shine idan Allah ya baka kuɗi, to da kuɗi Allah yake so ka kyautata. Idan Allah ya baka ilimi, da ilimi Allah yake so ka kyautata. Idan mulki Allah ya baka, da mulkinka. Kowa darajar da Allah ya bashi da ita zai kyautata. Kar ka kyautata ƙasa da abin da Allah ya baka. Kar kuma ka je nemo abin da ba shi ne Allah ya baka ba ka ce za ka kyautata da shi. A'a, ka kyautata wa mutane da irin abin da Allah ya kyautata maka. Kowa a cikinmu na Allah ya kyautata masa, kuma kowa ya san da menene Allah ya kyautata masa, saboda duk yadda kake akwai abin da kafi wani. To kyautata wa wani da gwargwadon abin da kai kuma kafi wani da shi. To haka Allah yake so. Idan mutum ya cika wannan, to ya fara taka matakin da Allah zai ƙaunace shi, saboda wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Ku kyautata, Allah yana son masu kyautatawa. Sannan sai kuma sauran siffofin.